Duk abin da ke buƙata a duniya, na rantse da Allah sai na mai kogo. Ko me yake so in masa, zan mai. Ai mutum nan ba shi da matsala. Shekaran jiya ka duba gana mazgo guda ya bani ta kuɗi. Akan mai kogo babu abin da ba zan iya yi ba. Zan iya ba da rayuwata akan shi. Ka duba, damuno ne a ƙarƙashin sa. Amma yanzu babu kowa saboda mun riƙe masa amana. Komai yake buƙata zan iya yi masa. Ai mai kogo amanan mu ce. Wallahi mu da shi sai Allah. Ai ba shi da matsala wallahi. Allah dai ban mu tare da shi. Allah ya taimake ka.
Allah buɗa.
Allah ya taimake ka.
Sannun ku fa.
Ni ne gida ma Allah dai.
Allah buɗa, ina so in sanar da ku. Hakika na samu matar da nake so kuma nake so in aura. Matsala guda ce kawai. Nana sunanta, amma tana cikin gari. Babu ɗiyar da nake so a rayuwa kamar ta. Ba kuma zan yi tunanin zan iya mallaka wata yarinya a matsayin mata aure ba sai Nana. Don haka, umarni ne nake bayarwa a sanar mata da dukkan wani wanda ke son ta. Hakika, duk mutumin da na gani tare da Nana, billahi la ilaha illa hu, zan ɗauki ransa. Zan halaka shi. Wannan umarni ne nake bayarwa kuma ina so a sanar. Don haka, ina son ku je cikin birni, ku samu Nana, ku tabbatar mata da cewar mai kogo yana son ta. Bayan wannan, ku yi mana na cikakken bayani na cewar mai kogo ya sa sharaɗi a kanta. A yanzu ta zama matar sarkin dawa. Dukkan mutumin da ya tsaya da ita, wallahi tallahi billahi la ilaha illa ko zan ɗauki rayuwar shi.
Allah ya taimake ka.
Wannan saƙon umarni ne nake bayarwa.
Ba damuwa, Allah ya taimake mai kogo. Sai an jima.
Nana? Nana? Lahiya? Yaya? Nana? Ke zo. Menene? Menene, Nana? Menene na ce?
Gogo. Kin ga yanzu bayan na ɗebo ruwa da nake tuwa daga rafi. Shi ne wasu mutane biyu suka tare ni. Wasu suka ce min mai kogo ya ce yana so.
Memi!
Mai kogo kogo.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya zama wajibi dole yanzu nan zamu bar garin nan. Me ko? Kwanta da hankalinki. Yanzu zamu bar garin nan, tsan ɗauko gyale na.
Wallahi koko tsoro nake ji wallahi.
Shiru, shiru. Kan wani ya ji, shiru, kan wani ya ji, shiru. Yanzu nan.
Watakan ka san me ke burge ni da kai?
Sai ka faɗa.
Jarumtarka tana bala'in burge ni sosai. Gaskiya kana ƙoƙari. Saboda duk abubuwan da kake a garin nan babu wanda zai iya yin su in ba kai ba.
A haba dai.
To, mutumin da zai shiga jeji ya faɗa da namun daji, duk girman dabba ta dawa za ka faɗa da ita, kuma ka shigo cikin gari duk wani mara kunya kana maganin su, kuma sannan barayin da suke damun ma kana maganin su. To ai kaga kai, ai ba kowa ne zai iya wannan abin da kake ba gaskiya.
Ai kai ma za ka iya yi.
Wa?
Ƙwarai da gaske, kai mana. Ai kowa jarumi ne.
Eh.
Kuma kai ma jarumi ne, za ka iya. Ma damar za ka saka jarumta a cikin zuciyarka, to babu abin da ba za ka iya aikatawa ba.
Kai, ai wannan abin da kake aikatawa ba duk kai ba fa. Kai ni ai
Babu damuwa, to gobe za mu shiga jeji tare da kai.
Dawa?
Tare da kai mana.
A haba da Allah.
Ƙwarai da gaske.
A haba, ba ni ba zan iya ba wallahi. Ni ai ku gada kuka yi, amma mun ni da nake ni ba iya noma na sani fa. Amma kai da dama can gado ne kun gada, a je a shiga a dawo lafiya. Zan maka addu'a Ubangiji Allah ya shigar da kai lafiya, ya dawo da kai lafiya. Ni ka na ɓangaren noma na.
Kana nufin ba za ka je ba?
A ni ban ito, ni ina shiga jeji in yi faɗa dabba. Ai ka wanda kawai in je in ja fatanya yafi mun sauƙi.
Gaskiya ne.
Ina.
To ya batun auren naka?
Eh, batun aure yana nan. Nan da yan kwanaki kaɗan za a sa ranar Allah yadda.
Alhamdulillah, za mu yi gangi a ranar ko?
Gangi kuma?
Ƙwarai da gaske.
To.
Za mu gayyato sadaukai gabas da yamma, kudu da arewa. Za mu haɗa gangi a hura ƙaho da karnuka. Ai sanda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, Ubangiji Allah nuna mana. Ai ba ni ba zan hana ku ai a zo. Duk abin da za a zo ai a zo a yayi.
Dole ne ai.
Masu abu da abin sa ai a zo ai.
Eh, za mu yi shi, dole ne ai.
Ba komi.
Allah ya kai mu lafiya.
Amin amin. Kai mu lafiya. Allah ya nuna mana lafiya.
Goggo.
Nana.
Yunwa nake ji. Ga ƙishin ruwa ya dame ni. Ga kuma sai tafiya muke ta yi a jejin nan, ni na gaji, har yanzu ko gida ba mu hango ba. Ba wani gari a nan kusa.
Ba ku ki haƙuri. Duk tsanani sauƙi na nan zuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, goggo. Kin ga wasu mutane, tashi mu gudu, Allah ya sa wasa ta mutane. Tashi goggo.
Ku dakata! Ku dakata! Ku dakata! Ku dakata! Ku dakata na ce! Ku dakata!
Ku dakata, ku dakata.
Darani, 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 darani.
Zaman me kuke yi a cikin wannan dokar jejin?
Tahowa muka yi daga garinmu. Wani ɗan daba ne ya addabe mu, yake son ya ɗauke Nana. Shi yasa na taho. Muka taho za mu nemi mahauka, mu nemi wani garin mu koma. Da babanta ya mutu.
Daga wani gari kuke?
Garin Turmi. Yan Turmi can daga can muke.
Garin Mai Turmi. Babu damuwa. Za mu tafi da ku wajen mai gari. Za a ba ku masauki. Goje, ku tsaya ku tsare jeji. Ku kuma ku zo mu tafi wajen mai gari. Mu je.
Nana.
Na'am.
Wallahi Nana, ba abin da nake tunani irin ƙauyen nan. Bayan Allah da muka taho muka baro, ko cikin wani hali suke yanzu. Allah kaɗai ya sani halin da suke ciki wallahi.
Tunanin wancan ƙauyen kuma, goggo?
Eh Nana.
Gaskiya ni da goggo bana tunanin wancan ƙauyen. Duk masifan da ake ciki a wannan garin da tashin hankalin da ake ciki. Allah ya rufa mana asiri ya kawo mana garin mun samu gurin zama, kuma me zai kake tunanin wancan garin?
Allah sarki Nana. Nana, can garin aka haife ki. Mun yi zama na arziki da mutunci da mutane can babanki ya rasu. Nana, kuma har sai a ƙi tunaninsu. To Allah ya zaɓa mu abin da ya zama alkhairi, Nana.
Gaskiya ni bana yi, fata na da burina Ubangiji Allah ya ci gaba da zama da mu a nan lafiya shine kaɗai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Alaikum salam.
Gogo, ana ciki?
Gogo.
Na'am.
An wuni lafiya?
Lafiya.
Ya gida?
Lafiya.
Ya tsufa kuma?
Alhamdulillah.
Diya suna na.
Lafiya lau.
Dama Mati ne aiko ni.
Mati?
Kayan abinci ne da kuma suturar sawa.
To.
Suna nan waje kan jaki. Ya ce a kawo muku.
Barna na kinji. Kinji Mati ne ba da kayan abinci a kawo mu da sutura. Da shi kenan kin basa daban-daban nana. Allah da sai a taimaki ɗin kayan ki na riguna masu kyau da zannuwa. Saka mai da alheri.
Amin amin.
Allah ya tsare shi. In ji dai lafiya.
A lafiya kalau yake, lafiya kalau yake.
Taimaka.
Amin amin.
Nana tashi bishi. Yake ɗauko suturin ke shi kuma ya ɗauko abincin.
To shikenan.
Allah na gode. Ku tana ne yake ɗauko suturin shi kuma ya ɗauko kayan abincin kin ji? To. Allah ya mishi albarka. Oh Allah sarki Mati. Oyo.
Alaikum salam. Nana.
Na'am, ina wuni?
Lafiya ya gida?
Lafiya lau.
Daga jeji nake. Yanzu na dawo na je gida na aje barandami na da sandata. Shine na ce bara na ƙara so mu gaisa.
Gaskiya Mati ba zan ɓoye maka ba. Kasancewarka a cikin garin nan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Domin kana kare mutunci da darajar al'ummanka.
Me yasa kika faɗa haka?
Jarumtarka na burge ni ƙwarai da gaske. Irin waɗannan abubuwan muka rasa a garinmu. Domin a garin babu abin da ake yi sai ƙwace da fyaɗe.
To fa, ƙwace da fyaɗe?
Kwarai da gaske. Wannan dalilin ne ma ya ƙara ƙarfafa mana gwiwan barin wannan garin. Shi kuma mai garin babu abin da ya dame shi. Bai taɓa damuwa ko kuma ya kula da abubuwan da ake ba. Sannan kuma ba mu da jarumi irin ka. Da muna da jarumi na tabbata zai kare mutuncin al'umman da ke garin da darajarsu kamar yadda kake yi.
Ya zama dole gare ni na kare martaba da haƙƙi na wannan gari. Domin ni haifaffen garin nan ne. Mahaifana a nan garin aka haife su. Kuma mahaifina cikakken jarumi ne. Domin jarumtar da mahaifina yake da ita, ni ko rabanta ma ban ɗauka ba.
To, babu abin da zan ce maka sai dai in ce maka ina maka fatar alkhairi. Ubangiji Allah ya ci gaba da kiyaye ka kuma Allah ya baka nasara akan duk abin da ka sa a gaba.
Amin Nana, godiya nake.
Ina jin ka.
Papa, kawo in wasa ma.
A'a. Ai dama na gama sai ta kawai nake kuma na ƙare.
Alhamdulillah.
Ina kake?
Gani.
Da na so mai magana to kuma Allah bai kadarta ba sai yanzu. Wannan abun da kai game da sha'anin yarinyar nan taimako kai wa musulunci ba. Ka fahimta? Taimako kai wa musulunci. Saboda ka abun da nake so da kai sai ka ci gaba da gode wa Allah, domin sai Allah ya so ka zai iya dora kama a wannan gwadaban. Ka fahimci na yi?
Gaskiya ne.
Saboda haka abin da zan ja hankalinka a kai shine kai ƙoƙari a wannan rayuwar. Gwadaban rayuwar nan kaf na jaraba ka na ga duka hai saura wannan. Kar ka yadda sha'anin mata, sha'anin hulɗa da mata ya shiga zuciyarka. In ka ce za ka yi shige da fice akan mata, to ina tabbatar maka akwai matsala. Shi ka zai yi ɓaci.
Papa, aini kwata-kwata bana babu ruwana da mata, domin bana ma na shiga harkar su. Ita ma wannan yarinya na ga tana buƙatar taimako ne da ita da mahaifiyarta, shine na taimake su na kai su wajen mai gari.
A'a, ba wai na hana ka mu'amala da mata ba ne. Abin da ban so, kar ka je kai shiga kundum wata rana ka shafa ka ji wayan babu daɗi. Shirin ka ita rotse kenan nake nufi. Ka ji ni ai?
Kenan babu damuwa.
Masha Allah.
Za a kiyaye insha Allah.
Madalla, a kiyaye. Madalla. Ni ma yanzu tashi zan yi, akwai farauta cikin dajin Sambisa. Na ta satin nan bai kama za mu shiga.
Ai da ni za a je baba.
Mun dai ka shirya. Ai mu ban ce maka a'a ba.
Ai mu tafi kawai.
A da kai za mu tafi. Za mu shiga Sambisa sai mun kwana 46 a cikin Sambisa. Ko a mu ko a su.
Gaskiya ne.
Hasu.
Na'am.
Ni ku kin ga wani abu ke damuna.
To menene?
Wallahi kin ga ina son Mati, amma kuma na rasa yadda za a yi in gaya masa.
Wannan shi ake kira ja ya faɗo ja ya ɗoka.
To wai ke baki samu labarin kaf garin nan ba wanda bai san cewa Mati yana son ki ba? Sannan kowa ya san Mati bai taɓa tsayawa da wata ƴa mace ce yana son ta ba sai ke. Haka zalika kayan da ya tura jiya gidanku, ai alama ce ta nuna cewa yana ƙaunar ki.
To gaskiya in dai haka ne na yi sa'a. Domin duk mutum ta samu Mati a matsayin miji ta yi babban sa'a. Gaskiya to na yi farin ciki domin ni ma ina matuƙar ƙaunar sa. Ni ma kuma ina ƙaunar sosai. Ina son shi.
An haɗu kenan. Gaskiya Lawan, ina alfahari da kai a matsayin mijin da zai aure ni.
Allah ko?
Saboda jajircewarka. Ka duba ka ga duk faɗin garin nan ba gidan da ake noma kamar irin gidanku.
Yo ai in kika faɗi wannan magana ma kamar kin so ma ki laifi. Ai duk mutumin da ya ga zama, ai da ya zauna to shi zai ga zama. Ai bari ki jin miki, idan kana so ka tsira da mutuncinka a duk faɗin duniya ka tabbatar kana da abin yi. Mu ai ba wanda bai san sana'a gidanmu ba. Sai gidanmu babana shine sarkin noman garin nan gaba ɗaya. Kuma bari ki jin ga miki ma kwanan nan za a man naɗin sarkin noman garin nan.
Da ma a ce duk samarin garin nan za su yi koyi da halinka, su jajirce neman na kansu ba wai su dinga zaman banza ba.
Ai to ai kin san shi kuma shi rabo ne, idan Allah ya riga ya baka baiwa to shikenan. Sai dai kallo kuma. Wallahi tallahi kuma yana tabbatar miki da cewa kwanan nan ba daɗewa ba za a yi mana naɗin sarauta na sarkin manoman garin nan.
A ka ce na kusa zama matar sarkin noma.
Ranke daɗe. A kin kusa zama matar sarkin noma ina gaya miki.
Ka amma na ji daɗi.
Wallahi Wallahi tallahi. Ai ina gaya miki da kin zama matar sarkin noman garin nan da kin kalli mutum sai dai ya zama masara kawai. Ai kin gama shuka shi an girbe shi. Allah ina gaya miki wannan zancen. A ko bake da ba ne? Da kin cusa sai dai kiga dawa ta fito.
Mati zai kau da macuta. Mati ya kau da macuta. Ko a gari babu irin shi. Mati gwarzo a mazaje. Mati zaki a mazaje. Mati ya kau da mazaje.
Alwala kike yi?
Mati ai babu irin ka.
To.
Mati ai babu irin
Shikenan, amma tun jiya nake ganin ki cikin wani yanayi. Me ke damun ki?
Zan je gidan su Hasu, zan taya ta aiki, gwaggonta ba ta nan.
To. To shikenan, amma tun jiya nake ganin ki cikin wani yanayi. Me ke damun ki?
Gaya mata mana.
Zakin nasara mati kaka da mazaje.
Ki faɗa mata mana.
Haba na nan duwa. Gaya mana me ke damun ki.
Umma, dama Mati ne ya tafi jeji gurin masu kama shanu. Shi ne nake ta fata nake ta addu'a Allah da ya dawo da shi lafiya. Shi yasa duk kika gani wannan.
To matan daji ya tafi wurin barayin shanu. To Allah ya tsare shi, Allah ya bashi sa'a, kin ji? Allah ya bashi nasara. To ai addu'a zaki ta baki ta bacin rai ba ko? Haba na nan duwa. To ku tai Allah ba da sa'a. Allah ya tsare.
Sai mun dawo.
Mati zai kau da macuta. Mati ya kau da macuta. Ko a gari babu irin shi. Mati gwarzo a mazaje. Mati zaki a mazaje. Mati ya
Kai!
Allah ya taimake mai kogo, Allah ya taimake ka.
Allah buɗa!
Allah ya taimake Mun samu labarin Nana.
Me yake faruwa haka ne? Ai ya ku samu labari ne.
Nana tana dogon birni. Shine muka ce dole mu zo mu sanar da kai.
Abinda za a buɗa, a je a kwanto da wakai. Ba dogon birni ba, ko ina take cikin duniyar nan domin ga ta.
Zakin nasara mati kaka da mazaje. Ƙauye da gari ko
Wallahi abun nan ba mai yiwuwa bane. Yarinyar nan Nana ina da buƙatar ta a cikin zuciyata. Ina son Nana, don haka ina so mu yi kyakkyawan shiri na hakika. Za mu shiga har sabon birni don mu dawo da Nana a cikin dajin nan, don dajin nan ne gidan Nana, ba sabon birni ba wallahi. Abin da nake so dole in same shi a lokacin da nake buƙatar shi.
Ka sa ai ma mai gida, ni ajiye mai kogo ko dare ko rana ko safiya wallahi. Ko yanzu ko yanzu wallahi. Wallahi sai mun kawo ma Nana. Sai mun shiga garin mun ɗauko ta wallahi. Wallahi kai ka sani mai gida, ni ajiyar ka ka sa in ma ko dare ko rana ko safiya, ni ajiye mai kogo. Ni ajiye mai kogo. Wallahi ka sani na san ruƙuƙuru ya sani wallahi. Wallahi ba na barin gada a dokar daji sai gada ta faɗi wallahi. Ka sa ai ma ko yanzu wallahi. Wallahi sai mun je dogon birni mun toza Nana. Mu mai gida da ce za ka ba mu dama. Wallahi sai mun kama zuciyar yarinyar nan wallahi mai gida.
Kai, ya ina magana kana magana. Ya kana gaya man cewar a kawo zuciyar Nana. Baka san ina son Nana ba ne? Wanda daga ni kaina zaka iya karni kenan. Ƙarya ne wallahi. Ina son yarinya dole na aure ta. Ko da aure ko babu Nana sai ta dawo a cikin dajin nan.
Allah ya wuce zuciyar mai kogo.
Za mu shiga sabon birni, za mu je mu toje Nana ta kowane hali wallahi.
A lafiya ne mai gida.
Ka sani ba ni bala sai daji wallahi. Wallahi ko dajin sai sako, ko sako sai lungu. Wallahi ko lungu sai inda damisa ta yaya. Yaro na ɗauki dan damisa na baka, damisa ta taso na bige ta da hannun dama, hannun dama makanin makalama.
Allah ta
Uwa na gaban ta daki da damisa ta kashe mu wani tsiya tsiya tabban mu dan barka ta buta bura uba.
Allah ya wuce zuciyarka. A lafiya dai Allah.
Yaro ka ji nishin ubanka a kwance. Wallahi wata fansa sai gobe kiyama, wata fansa sai a lahira in an sa. Kai ko a lahiran ma ba komai Allah ba zai bi haƙi ba wallahi.
Ni a tabbatar da shi.
Da ni ba dan nan da nake yaƙi ba wallahi, dan in sari kato dan bangon bura uba, sai dan in buki bukato dan bangon bura uba. Wallahi ni kafiri mai kwadago uku, kwadago ɗaya na kai makaranta dan ni mai takama da ikon Allah, kwadago ɗaya na baiwa gunki, sai ni mai takama da inna aljan, kwadago ɗaya na baiwa kaina, tare wuya tare wuya kwadago. Saro aka in te bari kamar ta kama, saro aka in te bari kamar ta kama dan haka da ta buta bura uba.
Allah ya zuciyarka. Za mu je mu ɗauko mana Nana mai gida sai sare sai sare.
Wallahi ana daka da waje wallahi waje na toho wallahi.
Allah zuciyarka, Allah zuciyarka.
Allah ta miki mai kogo.
Mati zo kau da macuta.
Nana, ki haƙuri. Wannan tafiyar ta dole ce. Kina ji jiya daga rigar Bello suka zo wajen mai gari suka roki alfarma akan da na je na taimaka musu saboda masu satar shanu da suka addabe su. Abin da nake so da ke shine ki haƙuri. Ina nan dawowa gare ki.
Babu komai. Fata na da roƙona shine Ubangiji Allah ya kai ka lafiya, ya kuma dawo min da kai lafiya.
Amin. Abin da nake so da ke shine ki kula da kanki, ki rage fita, sannan ki rage yawo. Saboda kin san wannan atsabibin da yake ta farautar rayuwarki zai iya shigowa garin nan a kowane hali domin ya ganki. Sai kin kiyaye. Na gode, zan tafi. Amin.
Zakin nasara mati kaka da mazaje, ƙauye da gari ko a ina babu irinka. Ya doshi gari mati ya daula mara, ina masu adawarsa ku taso a kara. Mai tauya hakin al'umma ya makara, in har ga mati ai ba zai nasara ba. Mati zo kau da macuta, mati zai kau da macuta.
Haba, wannan abu da me ya kama? A ce masifa ta taso a cikin gari, to so ake ne in sauke rawani na, ni zan je in kare mutane. Ana fitina, kun biyo nan kun zo kun zauna.
Ranka ya daɗe, wallahi duk garin haka ba kowa yanzu, gaba ɗaya ma kowa ya rufe gidansa. Ranka ya daɗe, mu ma nan wallahi da ƙyar muka kawo gurin nan ranka ya daɗe. Da ƙyar ma muka kawo nan wallahi.
Ya taimake ka.
Menene?
Insha Allah za a kira liman din yanzun nan.
To me amfanin irin wannan? Yanzu a ce irin wannan abin liman kana gida a kwance, wanda ku ya kamata a ce an tara a tsakiyar gari kuna addu'a, za a je a nemo min shi yanzu.
Allah ya baka nasara.
Ranka ya daɗe.
Subhanallah. Lafiya?
Ka ɗaya daga ciki kenan ma ranka ya daɗe.
Mai kogo ne ya tayi da Nana.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Kinga, daina kuka, daina kuka. Kwantar da hankalinki, babu inda za ta ɓatan Allah yadda. Duk yanda za a yi, za a yi duk yanda za a yi. Ah, wai ni kai. Kai.
Ka zauna da ranka.
Kai.
Allah ya taimake
Duk inda liman yake, kula albumin shi.
An gama.
Kwantar da hankalinki. Daina kuka. In Allah so yadda, in Allah yadda, babu abin da zai sami yarki. Duk yanda za a yi ta dawo, za a yi yanda za a yi ta dawo.
Allah shi yadda.
Wannan wace irin masifa ce?
Alabuda, aiki ya yi kyau, haka nake buƙata. Abinda nake so da ku, ku bani lokaci zan dan gana da ita.
Allah ya taimake ka.
To da duk lokacin da zan gana da abun ƙaunata ya kamata a bani lokaci. Haba Nana, ya kike kina kuka? Ba na son ganin kukanki a rayuwata Nana. Ba zai yiwu ba. Nana ina son ki, ina ƙaunar ki, ba zan iya ruwa da ke ba. Ba zai yiwu kina cikin gari ina cikin daji ba. Nana ke ce masoyiyata ta hakika. Shi yasa nake bin ki a duk inda kike. Nana ko ina kika shiga a faɗin duniyar nan zan same ki. Zan bi ki, zan maido ki a nan saboda baki da gida sai ina wurin. Nana ni masoyinki ne.
Ba zan iya zama da kai ba. Ba zan iya rayuwa da kai a cikin wannan jejin ba. Don Allah ka maida ni gurin gogona, ba zan zauna ba.
Ke! Ƙarya ne wallahi, wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi ƙarya ne, dole ne in mallake ke, mallaki zuciyarki. Na ne na son ki, dole in zauna da ki. Dole ki yadda ki zauna da ni a yadda nake ƙaunar ki wallahi. Wallahi in zan rasa rayuwata ba zan rasa ki ba wallahi. Ina tare da ki a kowane lokaci. Ba wani mahaluki da zai aure ki ma damar ina zaune a duniya. Ba ki da wani mahalukin da zai zauna da ke ma damar ina zaune a duniya. Wallahi ni zan aure ki ko da zan mutu. Sai na mallake ki wallahi, sai na mallake ki, sai na mallake zuciyarki. Gara ki yadda ki aminta. Alabula! Alabula!
Allah ya taimake ka, ba zama ne ba. Zagayawa ne neman Mati, saboda na san wannan aiki shi kaɗai zai iya yin shi.
To ai ni ka gani ni ba bayani kai mun ba.
To ai zuwa ta kenan mai gari.
Kuma gari ana cikin matsala. Nan wannan abin ka gani ai baka gaya mun ba. Ba dole in ji wani irin abu ba.
Gaskiya ne.
Subhan. Sai la to Ah,
Allah ya taimaki mai gari.
Allah ya taimaki mai gari na sabon birni.
Yawa.
Allah ya taimaki mai gari na sabon birni.
Mati.
Mu mahaukata karnukan Mati.
Ina jin ka yanzu ni matsala da take gaban mu. Wannan lalura take shafi wannan gari yanzu tsakani da Allah muna zaman mu yarinya yar amana a zo a ce an ɗauke ta.
Ku kwantar da hankalinku mai gari. Ai ba a yi wani ɗaya namiji ba da ya isa ya keto garin Dogon Birni ya karya alfarmanmu ba tare da na ɗauki.
Wannan gaskiya ne mai dawo Mati, wannan gaskiya ne ko yanzu.
Fansa ba.
Haka ne sarkin jeji.
Na ɗauki alƙawari zan bi wannan a tsabibin sai na ga bayansa.
To Allah ya muku albarka.
Amin. Yayin za mu shiga jeji ba za mu dawo ba sai mun dawo da yarinyar nan Nana.
Za mu taya ku da addu'a. Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da nasara. Ainiya.
Mun gode liman.
Allah ya ba da sa'a.
Kai, ya ai da tashi ku tashi ku bi su mana. Ku zama me kuke a gari? Ai da tashi kuke ku tashi ku bi su mana.
Kai daɗe wallahi guda nake. Allah taimake ka.
Kai ba.
Allah ya taimake ka. Ai irin wannan yanayin na zahi dama ina da wani masassara mai zafi wallahi.
Ba abin da suka sani ka gansa. In labarin in tsegumi ne sun fi kowa zo su kashi.
Gaskiya ne.
Liman.
Na kai dai.
Liman.
Na kai dai.
Yaran nan ƴaƴan mutane tsakani da Allah mu zo mu tura su jeji mu muna nan zaune ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
Yaran nan sai da addu'a a matsayinka na liman tashi ka bi su.
A'a ranka dai. Sai dai mu tafi tare.
Wa za ba garin?
Gari? To ni wa zan ban masallacin?
To masallaci akwai na'ibi kuma wani na yin limanci.
Akai limanci dole sai kai, amma gari yanzu shari'a dole sai ni liman.
A'a, ranka ya daɗe.
Allah sai ka bi su.
Liman. Za ka ji
Ba mai ganin mu.
Ya ina kanka da abu ne?
Kai, kai dai kawai ka bari lawal. Wallahi daga fada nake. Su Mati ne suka zo fada. Wai za su je su taho da Nana. Mai gari ya ce wai mu bi su, ni kuma ya ce lalle ban da lafiya.
Ku je. Kai da so aka ce ka bi su.
Wai mu tafi daga fada mu je taro da su. Na ce wallahi ni ban da lafiya.
Haba. Ai ka burge ni.
Wallahi.
Kai ita fa wannan rayuwa fa. Wai ni a ce in yi abu dan a ce mun jarumi. Babu ruwana ni. Shi matin da ya ga zai iya ya tafi su je can je shi da ƴan uwansa su je su karɓo ta. Hauka ake yi, shi mai garin me yasa bai ɗauki ƴaƴansa ya ce su tafi da su matin ba?
Yau ka ga yadda suka zo fadan kuwa?
Kaga shi faran nan guda ɗaya ne fa. Rai ɗaya ne cak, daga lokacin da ka ji kuma ka rasa shi babu wanda zai sayo maka wani.
Wallahi.
Saboda haka ka burge ni, gara ma da ka gudu.
Wallahi cewa ne ban da lafiya.
Dan ni dama in suka ce ma in zo sun san ni abin da suka taro ni. Yawa ni ba jarumi ba, ba ruwa na da wasu jarumta. Jarumta ta kawai in je in duka in ja fatanya kawai shi ne jarumta ta.
Ni ma yanzu ai zuwa zan ɗauki buhu in kai abin nan a gona.
Haka ake yi?
Gogo.
Mati, Mati ka taimake ni. Sun tafi da Nana. Kada abin da ya samu ka baro wa'yan garin kuma mu zo nan ma ya ƙara waruwa. Kaga sun tafi. Ka taimaka min dan girman Allah ka je ka taho da ita dan Allah. Dan Allah, dan Annabi Mati.
Ki kwantar da hankalinki Goggo. Wannan shirin da kike ga na yi babu inda zan tunkara sai cikin jejin. Domin na riga na tambaya an faɗa min a inda suke. Ki koma gida kawai ki kwantar da hankalinki. Zan dawo maki da ita cikin hukuncin Ubangiji. Shi yasa ma na sallami yarana na ce kowa ya koma gida. Ya je ya ci gaba da mana addu'a. Allah ya tsare ni, ya kiyaye ni, ya sa in samu sa'a da nasara akan abin da na je nema.
To Allah baka sa'a, Allah ya tsare ka, Allah baka sa'a, Allah baka nasara.
Amin.
Allah ya taimaka maka.
Amin Goggo.
Allah ba da sa'a.
Amin Goggo, ki koma gida.
Mati zaki a mazaje. Mati ya kau da mazaje. Mati ai babu irin ka. Mati ai babu irinsa. Mati, Mati. Zakin nasara Mati kaka da mazaje. Ƙauye da gari ko a ina babu irin ka.
Malam zuwa ne in maka sallama.
Wani dan goro nake lalubowa.
Eh, ci kayan ka.
Gurinka akwai goro?
Babu. Sallama na zo in maka. Ni yanzu haka garin yamma.
Ban gane garin yamma za ka yi. Mai ɗakin ka za ka yi rakiya kenan.
Gaba ɗaya za mu To Mati.
Ai ban gane me zai. Eh.
Na dogon birni.
Eh.
Ya tara yaransa sun je sun kama mai kogo, sun kashe wasu yaran mai kogo, sun tarkato shi sun yi nan garin da shi. Sai ka zauna ka ci gaba zama akan turmi. Ka za a zo. Zauna akan turmin ka.
Wa?
Sarauta ta.
Kai ba ka isa ba wace ka zauna.
Ka san Allah.
Ni zan zauna kan turmi, kai ma za ka zauna.
Allah, ka zauna Wallahi sai ka zauna.
Ɗaki bai isa ya tahi ragaya ta zauna.
Ka san Allah.
Ɗaki babu yadda za a yi.
Yawwa.
Taimaka.
Munafukan Allah, Allah ya tona maka.
Allah ya tona maka. Kai ne munafiki.
Ku tsaya.
Kai ka cuce ni.
Ka tuna lokacin da na zo na kawo ƙara nan gurin cewa duk abin da ake yi cikin garin nan.
Wannan ma ke ka.
Haka abin nan.
A to ai kuka sa.
Yau ta riga ta ƙare.
Wannan gaskiya ne.
Yau ta riga ta ƙare.
Wai wai wai. Taimaka min. Allah taimaka taimaka.
Gari haka. Da Allah bari. Ni yanzu ina da bayani.
To imam bayani.
Karka damu. Ba inda zani.
Koma daga can.
Ni ba inda zani.
Ai ga wani
Sanda mai kogo ya fara zuwa garin ɗansa.
Zuwan farko.
Zuwan farko.
Ranar kasuwa.
Dan matsa. Kaga ya wannan?
Ranar kasuwa ne.
Dan matsa nan.
Maza maza.
Ka san muna tsaye da shi.
Yanda mai kogo ya zo.
Sai komo Wannan gaskiya.
Yana zuwa. Uku aka ƙirga.
Kwarai.
Aka ce ɗaya, biyu, uku.
Ah.
Kai, kai, kai.
To jama'a assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To alhamdulillah mun gode wa Allah matuƙa da gaske. Babu wani abun godiya in ba Allah ba.
Gaskiya ne.
Kuma wannan jajircewa da Mati da kai da mutanenka kuka yi, wanda har Allah ya sa a irin jajircewar da kuka yi Kuka karɓo Nana daga hannun wannan azzalumin ɗan ta'adda. Babu abin da za mu ce da ku sai dai mu yi muku godiya, mu kuma daɗa yaba muku, mu kuma tabbatarwa da cewar liman Mati dai ya zama garkuwar wannan gari.
A gaskiya shine garkuwar gari.
Domin irin wannan bajinta irin ta muke fata yaran mu a ce sun taso suna yi.
Gaskiya ne.
Saboda haka muna kira da mutane cewar za a koma kuma kowa a ci gaba da addu'a, Allah ya ƙara zaunar da mu lafiya. A ƙarshe ban sani ba, tunda ke ce mahaifiyarta kuma kin san yadda abubuwa suke, ba a ce za a yi dole ba.
Eh, wannan magana ba, tun daga mun zo ga su sai ai bayani.
Saboda irin yadda kuka zo muka fahimce ku, musamman ke duk unguwa ko ina sako da lungu na kowane gida kin zo kin taimaki mutane. Yanzu mu a garin nan da irin yadda muke shan wahala idan matanmu za su haihu, tun da baiwar Allah na ta zo gashi lafiya kalau liman suke haihuwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Daɗin mutumin da yake da ilimi akan abu kenan.
Gaskiya ne, ƙwarai.
To mu dai a garin nan in ba dole ba, ba ma san a ce kun nisa da mu. Da zai yiwu da mun nemi auren yarki ita Nana zuwa ga wajen shi Mati, in Allah ya sa suna son junansu. Dan da za a yi hakan mu za mu fi kowa jin daɗi da farin ciki.
Jin daɗi, gaskiya ne.
Kuma kai kuma liman in zai yi inda hali sai a yawwa. Ko wai ke ɗin?
Mai gari, ni tun da mijina ya mutu na riga na yanke ma kaina hukunci, Allah ya tabbata ƙara aure.
Asha, asha.
Nanan nan dai ta ishe ni. Saboda haka addu'a ta Allah raya ta kuma ya mata albarka. Maganan Nana da Mati magana ce wadda take hannunka. Saboda haka ni na ban maka komi, na baka wuƙa da nama. Tunda baban Mati ne kai kuma baban Nana ne kai. Saboda haka na ban maka komi. Ai duk abin da Allah ba da iko ya sa ya suke alkhairi, Allah ya tabbatar.
Alhamdulillah. To kai Mati, za mu magana da shi baban naka. Abin da kuma hali ya yiwu, in akwai kyakkyawar fahimta tsakanin ku kai da Nana, sai mu ga ya za a yi. To shikenan. To alhamdulillah. Allah Ubangiji ya yi kowa da kowa albarka.
Amin, amin.
In ya so daga baya duk abin da aka tauna shi tsohon naka za mu magana da shi. Tunda ita mun gama magana, duk abin da aka yi sai a neme ku sai a ga yadda za a yi. To Allah ya jagora. To dawa dawa dai fa.
Allah buɗa dai.
Allah buɗa.